Malam, ɗan kunne na na zinari aka sace mun, wanda ya kai kimanin naira 500,000. Da farko na kasa haƙuri, sai na ce amin istihara. Sai aka ce mun ɗan kunnen ba zai dawo ba, sai dai a naƙasa wanda ya ɗauka. Sai na ce a'a, na bar kowaye da Allah. Malam, yanzu ya zan yi da raunin imanin da na samu?
Ashe ita mata da raunin imani.
Eh, ƙwarai.
Wancan
ta je wajen ita.
Ta san malaman boka ne, kuma ta san bai istihara ba ne, duba ne ta sha kina ce istihara. Malama, istihara ba duba ba ne. Istihara raka biyu ne da ake yi lokacin nafila. Mutum yi alwala imma bayan azahar ko bayan magrib ko bayan sallar isha ko dare ko lokacin wadduha. Wannan lokaci ake yin sallah nafila. Istihara raka biyu za a yi. To ana addu'an wurare guda biyu wannan in kana so. Yayin da goshinka yake kasa, aure kake so, shi ka ambaci suna yarinya: ya Allah, ina son yarinya sunanta Aisha, inda aurenta alheri na gare ni, da samun zuriya masu albarka, da zaman lafiya, da kwanciyar akari, da zaman mutunci. Allah ka aura mana ita kuma ka sa albarka ciki. Amma duk wannan Hausan ka yi a cikin sujada. In kana sa Arabiya ka yi, ba ka yi da Hausa, goshinka yana kasa. Ko ya Allah, inda kana ganin auren Aisha nan fitina ce da bala'i a gare ni da asara, ya Allah ka canja mini mafi alheri. Wannan sun ake kira istihara. Ba gan wani abu a mafarki, ba doki laya a sa ƙarƙashin filo, ba gan wani abu kwanci hankali wani ya zo ce to zuciya na tunda na fara istihara wani abu wani ke ji, duk kariya ne fa. Kuma ba wani baya ma wani. To suna istihara daban. To amma yanzu yadda ke fassara, wani ne ya mata duba da sunan istihara. Bokayen sun ga mutum waye shi su ce da istihara za su masu. To ga istihara ba sa wani ima wani istihara ba, kuma duba kaman ki ji tsoron Allah kuma ki tuba, kar ki sake kuwa. 500,000 ne, 500,000 zai ma.
Kar a yi asarar imani a kan shi.
Eh, ai 500,000 an ce miliyan dubu ma menene 500 na menene? Ki je ki da gangan. Muna kiran ki, ki ji tsoron Allah, ki yi tuba gaggawa kuwa, ba ka Allah dan ka ki ba zai kyau ba.
Mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.